بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Asabar, daren Lahadi, 27 da wata na 12, watan Zulhijja, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 15 da watan 7 miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatun littafin Umdatul Ahkam a wannan masallacin mai tarin albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa mai albarka ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Niger. Yau rana ce da muke karatun Umdatul Ahkam a wannan majalisin mai tarin albarka, wanda za mu tashi darasi na 10 da ikon Allah subhanahu wataala. A satin da ya gabata mun kwana a gabar hadisi na 42 a cikin babin abin da ya shafi haila. Yau kuma za mu tashi littafi na biyu bayan mun yi kitabu tahara mun ida, za mu tashi kitabu salah, kuma shiga babin farko, shine babin mawaqit. Muna fata wa Allah subhanahu wataala ya ilmantar da mu da abin da za ya amfane mu, ya ba mu ilimi mai albarka mai amfani. Allah ya tsare mu da ilimin da ba albarka kuma ba amfani a cikin sa. Malaka kitabus salah, littafi wanda ya zo ya karantar da mu bayani kan sallah. Idan aka ce as-salah a yaren Larabci ana nihin addu'a. Sallah a yaren Larabci ma'anarta addu'a ce. Ina fatar mu fahimta. Da an ce as-salah ana nihin addu'a. Aka ce salla bi ma'ana da'a, yayi kira, yayi roƙo. Amma a shari'a ta gun malaman fiqh, idan aka ce as-salah ana nihin aqwalun wa af'alun muftatihatun bitakbir wa muhtatimatun bitaslim ma'ani ma'an niyya. Wasu zantutuka ne da ayyuka da mutun yake soma wa'annan ababen ta hanyar yin kabbarar harrama, ya kuma liƙe su da ta hanyar yin sallama tare da niyyar bautawa Allah subhanahu wataala. Wannan shine ma'anar sallah. Sannan kuma sallan ne ita ce ar-ruknu thani min arkanil islam, rukuni na biyu daga cikin rukunin musulunci guda biyar, balma ita ce mafi girman rukuni bayan kalmar shahada. Alqur'ani ya tabbatar da yuwar sallah, haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi bayani, haka ijma'in malamai ma ya tabbatar da wajibcin sallah. Duk wanda yake inkari, yake musun wajibcin sallah, dukkanin malamai sun yi ittifakin cewa wannan mutum ba shakka ya kafirta. Kuma wajen shar'anta ta akwai fa'idodi waɗanda ba su takaita ba akan fa'ida ta addini kadai. Akwai fa'ida ta addini a ciki, akwai fa'ida ta duniya, akwai fa'ida ta lafiya, kuma akwai fa'ida ta al'umma da ma tsari na zamantakewar rayuwar dan Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kuma tana da sharuɗa da abun da ke cikata da abun da ke walwale ta da kuma watan shurut, wanda mun karanto daga cikin sharuɗin farin shine at-tahara. Sai malam ya suwa mana da littafi na farin shine babul mawaqit. Malace babul mawaqit. Idan aka ce al-mawaqit jam'u miqat, shi kuma al-miqat ana nihin mawaqit zamaniya, lokacin da aka haddade. Domin musulunci gaba ɗaya dukkanin wani abu na addini yana aiki ne da lokaci. Babu wata ibada da Allah ya shar'anta muna face wannan ibada ta ta'allaqu bil awqat.
Idan ka ɗauki azumi a shekara, akwai watan da aka keɓance shine lokacin yin azumi, kuma lokaci gare sa ko ana somawa ne daga keto, daga ana tsaida da keto alfijiri zuwa faduwar rana, baka ba ne. Zakka a shekara so ɗaya ake yi, kuma akwai lokacin da aka shar'anta maka, shine idan dukiyar taka ta kai hauli ta shekara kana juyawa da ita. Aikin hajji akwai lokaci gare sa, haka ita ma karan kanta sallah tana da lokaci. Duk wani abu da musulunci ya shar'anta, to wannan abun yana da alaka da lokaci. Shi yasa na daga cikin mafi girman al'amari a musulunci lokaci. Gestion da tan abu ne mai muhimmanci a addinin musulunci. Sai malam ya fara mana lokacin sallah, saboda musamman ma irin wannan zamanin muna da bukatuwa da karatu akan musan wanne ne lokacin sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallata. Kuma ana zancen sallah ne na farilla, wanda shi shigan lokaci, yin sallah a cikin lokaci shartun min shuruti sihhati salah, sharadi daga cikin sharuɗin sallah. Duk sallar da aka yi ba cikin lokaci ba, wannan sallar kamar ba yi ba ne. Allah ya dacar da mu. Malaci al hadithu ar-rabi'u wal arba'un, hadisi na 44, an Abi Amr ash-Shaybani wasmuhu Sa'd bin Iyas. Malaci daga Abu Amr ash-Shaybani, sunansa shine Sa'ad dan Iyas. Qala, ya ce haddathani sahibu hadhihi ad-dar, ma'abuci wancan gidan ya bani labari, ko wannan gidan, domin hadhihi ismul isharati lil qarib ne, suna ne da ake nuni da shi da abu kusa, amma in nesa suka ce tilka, wance ne ya, in yana kusa sai ka ce hadhihi, in namiji ne kuma sai ka ce mi hadha, in kuma yana nesa sai ka ce zaka. Haka ne? Allah ya dacar da mu. To yake cewa haddathani sahibu hadhihi ad-dar, ya bani labari, ma abuci wancan gidan ya ban labari. Wa ashara bi yadihi ila dari Abdullah bin Mas'ud, sai ya nuna hannunsa zuwa gidan Abdullah dan Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Qala, sai yake cewa sa'altu an-nabiy, waye ya tambaye manzon Allah a nan? Shi Abi Amr ash-Shaybani ko kuma Abdullahi dan Mas'ud? Abdullahi dan Mas'ud. Mun fahimta? Yace haddathani sahibu hadhihi ad-dar wa ashara bi yadihi ila dari Abdullahi bin Mas'ud. Qala, nan Abdullahi dan Mas'ud ke magana, ya ce sa'altu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ni da kaina Abdullahi dan Mas'ud na tambaye shugaban halitta, Allah ya ƙara muna son sa, kuma Allah subhanahu wataala ya hada mu da shi a cikin aljanna. Ayyul amali ahabbu ila Allah ta'ala ko ila Allah azza wa jalla? Nace ya annabin Allah, ayyul amali, wai cikin ayyuka wanne aiki ne yafi soyuwa zuwa ga Allah mai girma da buwaya? Cikin ayyukan alkhairi da muke aikatawa, wanne aiki ne Allah yake son sa? Ko wannan aiki duk aika alkhairi gaba ɗaya Allah yana sa su ko, to yafi soyuwa, ahab ala wazni af'al, yafi soyuwa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Qala, sai annabin Allah ya ce da shi as-salatu ala waqtiha, shine yin sallah ala waqtiha, bisa lokacinta, kai sallah cikin lokacinta. Ma'ana ba aikin da yafi soyuwa ga Allah fiya musulmi ya tashi yayi sallah guda biyar da Allah ya wajabta masa bisa cikin lokaci. Idan kai wannan abun, to Allah ya fi son wannan aiki bisa kowane aiki na alkhairi a rayuwa. Qultu, sai nace wa manzon Allah, thumma ayi, bayan yin sallah a lokaci wani aiki ne kuma yafi soyuwa zuwa ga Allah? Qala, sai annabin Allah ya ce birrul walidayn, biyayya wa mahaifa, kyautata ma uwaye. Qultu, sai nace da annabin Allah, thumma ay, bayan wannan sai mi? Qala, sai annabin Allah ya ce aljihadu fi sabilillah, yin ƙoƙari a tafarkin Allah subhanahu wataala. Qala, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce haddathani bihinna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan labarin da na baku tabbas manzon Allah ne ya bani labarin. Yana fadawa Abi Amr Shaybani, Sa'ad dan Iyas, ya ce wannan labarin fa manzon Allah ne ya fada min wannan.
Wala wistazartuhu lazadani, ya ce kuma da na nemi annabin Allah ƙari, ya ce sannan sai mi da annabin Allah ya ƙara ni. Jama'a, mun fahimci karatun? Ashe a wannan hadisi, jama'a, yana karanta da mu cewa ma'anar hadisin baki ɗaya, mafi girman ayyukan da Allah ya fi ƙauna cikin ayyuka baki ɗaya ababe ne guda uku. Abu na farin, ba abun da yake yin sallah a lokaci. Yin sallah a lokaci babban al'amari ne. Abu na biyu, kyautata ma mahaifa. Abu na kuma, ƙoƙari a tafarkin Allah subhanahu wataala. Ubangiji ya kwadaitar da mu akan wannan, saboda shi yin sallah a lokaci haƙin Allah ne ko bihiya wa uwaye kuma haƙƙi ne nawa? Na uwaye. Sannan kuma sai ƙoƙari a tafarkin Allah subhanahu wataala. Alqur'ani mai girma cike yake da umarni akan yin sallah. Alqur'ani yana cike: wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuqukum. Allah ce wa'mur ahlaka bis salati, ya annabin Allah, umarci iyalinka da yin sallah, wastabir 'alayha, kuma ku dage ku juye akan yi. Ashe ita sallah akwai wahalari ko? Kisa Allah ke cewa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Allah subhanahu wataala ya sanya mu a cikin almuqimun as-salah. Ja'alani Allah wa iyyakum minal muqimin as-salah. Allah ya sanya mu cikin bayinsa masu tsayar da sallah, abin da ake kira tsayarwa. Sai Abdullahi dan Mas'ud yake cewa da na nemi annabin Allah ya ƙara min wani karatun, to ba shakka da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya ƙara min. Jihadi babban al'amari ne, biyayya ga uwaye babban al'amari ne, haka sallah a cikin lokaci babban al'amari ne. Malai suka ce to me za mu doka kamar a matsayin darasi a cikin wannan hadisi? Suka ce abu na fari shine musan cewa mafi girman al'amurra da Allah ya fi ƙauna guda uku ne: sallah cikin lokaci, kyautata ma mahaifa. Idan aka ce kyautata ma mahaifa, shine yi ƙoƙari ka sauke yaunin da Allah subhanahu wataala ya dora akan ka nasu. Ubangiji yayi umarni, ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah ya ce ubangijinka ya hukunta kar ka bauta kowa sai shi. Sana game da mahaifanka Allah ya ce ka kyautata musu ihsanan, imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima wakhfid lahumu janaha adh-dhilli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Mahaifa su ake ka tausasa musu, ka lausasa, ka sauke yaunin da Allah ya dora akan ka. Daga cikin haƙƙin uwayenka shine musu da'a matuƙar ba su umarci ka akan sabon Allah subhanahu wataala ba, ƙoƙarin faranta musu rai. Ina fatar mun fahimta. In kuma sun rasu, ka dinga musu addu'a, ka biya bashin da ake biyan su, kuma ka cika alkawalin su. Wannan duka da'a cewa wa uwaye. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Abu na biyu, a wannan wurin, a wannan tambayar da aka yi, kamar ana nihin cikin aikin da mutum zashi wanda yake da gangar jiki, domin al'amal tanqasimu ila aqsam: akwai a'mal badaniya, akwai a'mal abin da ya shahi qalbiyya, kuma akwai a'mal maliyya. Akwai ayyuka da za a yi da gangar jiki, gangar jiki ne kawai zai yi. Akwai aikin da za a yi kuma wanda shi na zuciya ne, sannan kuma akwai aikin da za a yi da kuɗi za a yi. Mun fahimta? Shi ya sanya ayi daga cikin malamai sun rubuta al'amalul qalbiyya, irin aikin zuciya wanda aiki ne, ibada ce, a matsayin in kai Allah zai baka lada. Yanzu misalin kamar haƙuri, a ina ake haƙuri? A zuciya. Aiki haƙuri aiki ne nami na zuciya. Abin da ya shahidi imani aiki ne nami, dogaro da Allah aiki ne nami na zuciya. Haka ne ko? Jin tsoron Allah aiki ne nami na zuciya. To kuma akwai aikin da ake yi da gangar jiki, irin yanzu kamar sallah, kaga aiki ne da gangar jiki ake yi. Sannan kuma kyautata ma uwaye, ai gangar jikinka ne zaka je ka nemo ka kula da su. Sannan jihadi ma ai zaka fita da karan kanka ne a je a gwabza tsakaninka da abokan gaba. Wannan abun da ya shafi aiki albadani. Amma daga ciki mafi girman kuma akwai aiki almali, akwai aiki ne wanda ake da dukiya, irin kaciyar infaki, aiki ne wanda Allah subhanahu wataala yana buƙata, shi ma aiki ne ko wanda ba kowa bake samu wannan damar ta ya gabatar da wannan abun. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Abu na uku, muna ganewa cikin wannan hadisi cewa Ayyuka wasu sun fi wasu matsayi a wajen Allah subhanahu wataala. Kamar da Allah ya bambanta wasu manzanni, haka ma wasu ayyukan sun fi wasu aiki, wasu sun fi wasu a matsayi. Haka ne ko? Yanzu misalin baka kamanta sallah da jihadi, ko da kana zuwa jihadi in baka sallah ai akwai matsala ko? Amma in kana sallan baka je jihadin ba, sai da a ce an zarge ka, amma imanin ka, musuluncin ka yana nan. Abu na gaba na daga cikin siffar Allah subhanahu wataala, ubangiji yana son Allah, tabbatar ma Allah soyayya, cewa Allah yana son wasu ababe. Siffa ce ta Allah, Allah yana son wasu ababe. Ina fatan mun fahimta. Sannan kuma abu na gaba daga cikin fa'idar wannan hadisi, yana karantar da mu falalar tambaya akan ilimi. Abinda ya shige maka duhu baka sani ba, to ka dinga tambayar sa, musamman abu mai muhimmanci, abinda zai amfane kai, amfani al'umma. Kada kai tambaya da bata da amfani. In za ka yi tambaya, to ka bar kai tambaya mai amfani. Ina fatan mun fahimta. To a ƙarƙashin wannan hadisi malumai sun nuna mana cewa suka ce akwai wata fa'ida da za mu riƙa har yau. An tambaye manzon Allah ne akan ababe da yawa masu muhimmanci. A wani wuri manzon Allah yana kawo sallah cikin lokacin ta, ya kawo jihadi, ya kawo sadaka. Irin yadda yanayin tambayar ko kuma lokacin da aka yi tambayar, to a irin wannan yanayin manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yake ba da ansa. Malati al hadith al khamis wal 20, hadisi na 45, an Aisha radhiyallahu anha, an samu daga Aisha Allah ya kara mata yarda, qalat tace: laqad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yusalli al-fajr, yana yin sallar alfijiri, sallar subahin, fayashhadu ma'ahu nisa'un minal mu'minat, sai wasu daga cikin mata, ba duka ba, wasu daga cikin mata na masu imani, daga cikin mata masu imani suke halarta sallah tare da manzon Allah a masallaci. Manzon Allah yana yin sallar subahin a masallacinsa, wasu daga cikin mata masu imani suke halarta wa wannan masallacin Annabi domin yin sallah. Muta lafi'atin bi murutihinna, suna lulluɓe da mayafin nan su, shine muta lafi'atin bi murutihinna, suna lulluɓe da mayafin nan su, sun lulluɓe jikinsu da mayafi ta yadda babu wanda ke ganin wani tsireci da wani awagangar jikinsu. Thumma yarji'na ila buyutihinna, sannan idan aka yi da sallah su dawo a gidajensu. Ma ya'rifuhunna ahadun, ba wani daga cikin sahabbai da yake iya gane cewa wancan wace ce, waccan wance ce, ba su iya fahimta. Dalili min al-ghalasi, saboda duhun dare, saboda duhun dare. Kamar annabin Allah yana yin sallar subahin akwai sauran duhun dare, alfijir ya keto yana haɗuwa da duhun dare, sai annabin Allah yake yin sallah a wannan lokacin. Sai daga wasu mata sun je masallaci, za a fito masallacin da mazan da matan, amma wasu sahabban da suke fitowa mazan ba sa iya gane wadda ta huce wance ce matar wance ko diyar wance, saboda akwai sauran duhu a tattare da wannan lokacin, an kare sallah. Mun bace karatun, mun bace hadisi. Kaga wannan hadisi yana karantar da mu ababe kamar haka. Abu na farin, Aisha tana nuna cewa ashe mata in za su fita a zamanin Annabi suna fita ne da mayafin nan su, suna lullabe jikinsu, kamar da Allah subhanahu wataala yayi umarni: wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, kar su kuskura su bayyana da adansu sai abin da ya riga ya bayyana. A musulunci fa, idan mace ta sanya atamfa, to so ake ta liƙe wannan in tayi ado, tun ai atamfa tufafi na nami na ado ko ai kaya ne na ado, to so ake ta liƙe kada wani namiji ya kalla. To mun yanzu abin da zai baku mamaki, Allah dai ya ka sauƙin al'amari a wannan zamani. Abin ya bani yana fi bani tsoro bisa irin manyan mata suka manyanta bisa da in yara ƙwarai, irin ƴan mata da ƙananan shakala.
Manyan matan da suka dan manyanta sun fi ba da tsoro cikin al'amarin da wa'annan yaran. Zaka iske mace da shekara 40, shekara 45 zuwa 50, idan aka ce wani biki za a yi malam, sai abun ya baka mamaki. Sai ganta wai cikin ɗiyan ta ana mata makeup. Subhanallah. Tayi uniform ta zo ta sanya, ita ma ta dan yalo dan mayahi, musamman yanzu ake yayin in za a daura aure kowa sai ya hito. Sai ga mace ga ta tsufa, gabanta duk ya zube, amma kuma ta sanya su can ta tado su, kuma ta yi wani kwalliya, ta yi wani ado da ta saka ta riƙe tana la ilaha illallah. Ba ku lura ba? Daga sun ci ko a daidaita hada dan daura suke yi, kuma wai diyanta suna gidan aure fa, tana diya da suke gidan aure, wala Allah ko mijinta ya mutu ko kuma zawara ya ce, amma dai tana da diya a gidan aure. Wannan ba musiba bace? Allah ya sauke, Allah ya ka saukin al'amari. Wallahi ku ji tsoron Allah uwaye mu mata, kuna da kima da daraja. In za a fita a sanya tufafi na addini, haka Allah ya yi umarni a sanya hijabi, a rihe jiki, a rihe jiki. Ubangiji yake cewa manzon Allah, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina 'alayhinna min jalabibihinna. Haka Allah ya ce yudnina 'alayhinna, umarni ne Allah subhanahu wataala ya bayar. Allah ya dacar da mu. To dan haka kuma mata suna tafiya sallah a masallacin manzon Allah har sallar subahi. Hana mace ta je sallah laifi ne a musulunci. Idan matarka tace za ta je masallaci sallah, annabin Allah ce la tamna'u ima Allahi masajid Allah, kada ku hana bayun Allah halartar masallacin Allah. Amma dai abin da ba a so shine ta cika sharadi guda biyu. Duk matar da za ta je masallaci ta cika sharadi guda biyu. Na farin, kattai ado da kwalliya. Na biyu kuma kar ta sanya turare. Na uku, koda ba ta yi ado da kwalliya ba, in har fitar ta zuwa masallaci za ta fitini wasu daga cikin al'umma, to haramun ne ta je masallaci ta zauna. Kusan yanzu ma sai Allah ya sauke ga ina mata na zuwa masallaci ko da babu gayen da za a ƙara bari bai je masallaci ba. Ba haka ba ne? Kuna ganin gayi za su zauna ba su zuwa masallaci? Da su ne sahun gaba a wajen zuwa, kuma su ne su na farko a wajen hitowa. Allah ya sauke. Saboda gudun fitina ba a sa turare in za a je masallaci, kuma ba a yin ado da kwalliya in za a je masallaci. To malamai sun yi saɓani a wannan ɓangaren. Shin yin sallar subahin wanne ne yafi, a wani lokaci ne yafi? Shin ayi ta lokacin da rana ta dan haske dan fara fitowa, ko kuma akwai duhu duhu? Malaman Hanafiya suka ce yin sallah lokacin da dan haske dan fara ketowa, kana ganin kana ka gane mutun yafi. Suka kawo hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wanda al-Imam Tirmidhi ya fitar da shi, cewa asfiru fil fajri fa innahu a'zamu lil ajri. Idan za ku sallar subahin, to ku bari har rana har haske dan fara dan fitowa, zaka iya gane ababe, hantsi ya dan abun nan ya dan leko, domin yafi girma da girman lada. Wannan hadisi al-Imam Tirmidhi ya fitar da shi, amma dai mafi yawan jamhurikin malamai sun tafi akan cewa ayi sallah duhun hasken alfijiri da duhun dare suna hade, akwai dan duhu duhu. To wannan shine mafi a'la. Suka kafa hujja da wannan dalili, da wannan hadisi na makaranta, da ma sauran hadisi da za su zo a nan gaba. Ina fatar mu fahimta. Daga ciki kuma abu na gaba shine ana ƙara karantar da mu gaugawa wajen tafiya sallah, kakkai wasa, kan mu yi wasa wajen tafiya yin wannan sallar. Al-hadithu as-sadis wal 40, ai mun fahimci hadisin ko? Hadisi na 46, an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, an samu daga Jabir dan Abdullah, Allah ya ƙara masa yarda, qala, yake cewa kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, shugaban halitta annabi ya kasance yusalli az-zuhra bil hajira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallar azhar a lokacin da tsananin rana, a lokacin da rana ta tsananta da zafi, shine alhajira. Ina ba ta mafahimta. Bayan rana ta dan karkata ai akwai zafi ko? To wannan shi ake kira da alhajira.
Manzon Allah yana yin sallah daga lokacin da rana ta karkata, tsananin zafi, saboda tsananin abin da saka ce alhajira, saboda mutane na gudu daga aiki saboda zafi. Kamar wannan lokacin kowa na aje aiki ya je ya dan nemi wuri ya labe saboda tsananin zafin. To shine ma'ana alhajira, ana kaurace ma aiki. Ko kun fahimta? To irin wannan lokacin da rana ta yi zafi da ake tafiya pause, to wannan lokacin annabin Allah yake yin sallar azhar. Kaga in za mu yi wa kanmu adalci duka, a ce kowa ya aje mantar a dawo ayi aiki da abin da manzon Allah ya karantar, to ina jin da duka ba za a samu ba wata matsala ko ba wani saban da za a samu. Zaka ga da ikon Allah lokacin sallah yana yi duk garin nan ko ina za a kira sallah saboda lokaci yayi. In dai za a tabba wannan Jabir dan Abdullahi ne, sahabin Annabi ne, ya fi ka sanin Annabi, ya fi da sanin Annabi, ya rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baka rayu da shi ba, kuma annabin Allah ya karanta da shi, zaka shi dalibi ne a makarantar manzon Allah, kuma manzon Allah ya yayar da shi. To ashe in zai fada karatu sa yafi cancanta da mu doka mu yi aiki bisa da kai taka fa'inta. Ko kun bai karatu? To ya ce annabin Allah yana sallah bil hajira lokacin da mutane suke kaurace ma aiki saboda tsananin zafi. Wal asra wash shamsa naqiyatun ko naqiyatun, yana yin sallar azhar al asr a lokacin rana naqiya, tana safiya, tana nan walau, ma'ana bata fara alamar za ta yi za ta jajaja za ta dan koma ba, shine safi naqiya, tana tsaftatatta, tana haska, tana kwallawa, akwai haske gare ta, bata kasi idan rana ta fara fara zaka ta sanya wani masara masara, wani jajaja ko, to ba shi bata fara wannan ba, tana tsaftatatta, bata canza ba. Wal maghriba idza wajabat, yana yin sallar magriba ne lokacin da rana ta fadu, shine idza wajabat. Ai Allah ya kawo wannan cikin Qur'ani ko, da Allah ya zama wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillah fadhkurullaha ko, sai ce can yake cewa fa idza wajabat junubuha, idan ta fadu shine wajabat, idan ta kwanta, to idan ranar ta wadu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magariba. Ba a zancan a ce disnever ko kaza, a rana tana faɗuwa kawai baka da kaka damu da mantir, je ka kira sallah, je kai sallah ga lokacin sallah ya riga yayi. Wal isha'a ahyanan wa ahyanan, to sallar lisha'i wani lokaci yake yin ta, wani lokaci kuma ya jinkirta ta. Ahyanan yana wani lokaci yana gaugauta yin ta, wani lokaci kuma ya jinkirta ta. Haka manzo Allah yake. Wani lokaci kamar annabin Allah bai da lokaci takamaime gashi na sallar isha, wani lokaci ya jinkirta ta, wani lokaci kuma ya gaggauta yin ta. Idza ra'ahum ijtama'u ajjala, in annabi ya ga mutane sun tattaru an hadu bakin masallaci, ajjala sai ya gaggauta yin ta. Wa idza ra'ahum abta'u akhara, in yaga kuma sun jinkirta ba su zo ba, sai annabin Allah iso yaga su yi tseko sai ya jinkirta sallar. In yaga babu wanda fito ya zo masallaci yaga babu wanda ya fito, sai ya jinkirta sallar, sai al'umma ta fito. Amma in ya zo ya isa ga mutane nan kawai sai a tada sallah. Domin yanzu in kana shiga cikin ƙauyuka mu abun zai baka mamaki, da wasu masallaci ne na cikin garin nan, idan aka yi sallar magariba ba sa ma tashi daga nan, sai a zo a fake a zauna, ana jima sai a ce kai kira muna ita. Kawai a gaggauta kiranta ta la hawla wala sun lokacin da bai yi ba za a wallahi alazim akwai masallaci ne diyawa garin ga suna sallah lokacin sallah bai yi ba, kuma sallah guda biyu su fi kowace sallah matsala. Kun ga sallar la'asar da sallar isha'i garin gari ana yin su lokaci bai yi ba. Kuma ya kamata a matsayin muna musulmi to duka a fidda sarrai tsakani da Allah, da su masu kiran kansu ahlus sunna da ma suke akan wasu aqidu duka daban, tunda duk ana yin ta, kowa ya yarda sallar aiko da ɗan izalan da kowa ya yarda da yin ta. To me zai hana a tsayu a tsaye da tsakani da Allah duk karatun da kuka yi tambaya menene hukuncin yin sallah lokacin da bai shiga ba? Ba ta yi ba ko? To me yasa kuke tunzura mutane akan su yi sallah lokacin bai yi ba? Duk gaggawan ka fa ka zo ne duniya dan ka bauta, dan kai sallar nan fa, dan ba dan ita ba Allah ba zai cika ba. Ba dan wannan sallar ba da Allah bai yi ka ba a duniya, me ka zai duniya? Ita ce ta kawo ka yin duniya fa. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Zawaka duniya naka bauta wa Allah ne, to me na gaggawa? To annabin Allah ya kasance idan ya ga sahabbai sun taru alisha bayan hajar rana ya bace, sai ya zo yayi sallah. In yan kuma sun jinkirta, sun yi latti ba su fito ba, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta, baya saurin ta da sallah. Har kenan lokaci biyu yake sallah ko. Was-subhu kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalliha bi ghalasin. Annabin Allah ya kasance yana yin sallar asuba a cikin duhun dare. Dare be sahiya bata waye ba, kuma duhu be yaye ba, shine al-ghalas. Akwai duhun dare, alfijiri yake to hasken alfijiri yake to kusa. Alfijiri kashi biyu ne, akwai alfajru sadiq kuma akwai alfajru al-kadhib. To idan alfajru sadiq yake to zaga hasken ya fito, zaga yanayin ba ɗaya ba ne. To idan alfijiri yake to a wannan lokacin kuma akwai sauran duhun dare, to a wannan lokacin manzo sallallahu alaihi yake yin sallah ta subahi. Ina fatan mun fahimta. Kun ga wannan hadisin ya tattara mana lokacin sallah guda nawa? Guda biyar baki ɗaya. Azhar idan ta karkata, rana ta dan karkata a lokacin da zafin ta yake kunar mutane har su ajiye aiki su je su huta, dai kenan. La'asar kuma ana yin ta ne lokacin da rana ta take naqiya safiya, tana walau, ma'ana duhu bai shigo ba. Magariba kuma idan rana ta faɗo. Isha kuma wani lokaci annabi ya jinkirta, wani lokaci ya gaggauta, yanayin al'umma yake duba. Subahin kuma cikin duhun dare annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana alfijir yake to amma akwai saura birshi birshin duhun dare yake hadawa sai ya sallar subahi. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. A ƙarshen wannan muna fahimtar wani abu, shine gaggawan yin sallar azhar. Sai dai kuma wasu malumai suna kawo cewa ai hadisin Abu Hurairah ya gabata cewa annabin Allah ce idan shaddal harru fa abdiruhu bis salah. Idan tsar zafi ya tsananta to ku san abin nan ku abin nan kis abdiruhu, ku sanya yasa da sallah. Ma'ana idan kuka ji zafin rana, ma'ana lokacin mi yayi, lokacin sallah. Idan rana ta duki kokwalanku kanu wannan ku, to ya nuna cewa lokacin sallah ya zo. Fa inna shiddatal har min fihi jahannam. Yace saboda tsananin zafi da kuke ji ko na daga cikin nishi ko kuma awan jahannama, Allah ya kare mu. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Wasu daga cikin sahabbai kamar da al-Imam Muslim ya kawo hadisin Khabbab, sun taba kawo ƙara a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a watan Ramadan, saboda lokacin kusan Ramadan an fi zafi da yawa ko a Ramadan ana zafi. Suka ce manzon Allah sallam, annabin Allah, ka rangwanta muna sallar nan ta azhar dan samu dan canjin lokaci. Suka ce falam yashkina, annabin Allah bai karɓa mana ba. Haka yin sallah a lokaci shine mafi girma, mafi a'ala. Allah ya dace da mu. Daga cikin abin da za mu ɗauka a matsayin karatu a wannan hadisi shine gaugawa wajen yin sallah baki ɗaya banda sallar waje sallah la isha'i, ita ce ake dan jinkirtawa. Ita wani lokaci ana son ka gaggauta, lokaci kuma ka bi, amma dukkanin sallolin baki da su ake kai mi ka gaggauta yin su. Amma ita lisha dan ka tsekanta ta babu illa, kuma kai sunna a dinga jirkita sallar isha'i. Wallahi sunnar annabi ce, za mu zo mu gani. Abu na biyu mafifici abin da yafi al-afdal, anna al-afdal fil isha'i at-ta'khir. Wannan hadisi yana karantar da mu mafi girman al'amari mafifici game da sallar isha shine a jinkirta, ayi jinkiri, kamar da hadisai da dama suka zo suna tabbatar da wannan. Abu na uku a cikin wannan hadisi yana karantar da mu in kana limami kana jagorantar al'umma to ka dinga dubin halayen mamunka. Daga cikin fiqhul imama, kakka zamanto limami saka yanka mota wanda kai baka fahimtar in aljihunka da yauni za a yi dogon karatu, in baka da kodala kuma gajerar sura. Kusa akwai wannan limaman in yana da kuɗi to za a ta karatu, wannan zai zo shi ta shahi biyar cikin sallah. Amma in bai da kodala thumma nazar Allahu akbar.
Summa adbara wastakbar, Allahu akbar, assalamu alaikum, an kare. A kai ba halinka zaka duba ba, halin al'umma zaka duba. Zaka dibi yanayin wanda suke biyin ka sallah. Kaga yanzu misali, tsakani da Allah, kuskure ne jan dogon karatu masallacin bakin kasuwa. Ba haka ba ne? A ce masallaci ne na kana ba da sallah bakin kasuwa, sai ka zo kawai ka ja ka ce dole sai ka karanta suratul sajada, ko za karanta mulk, suratul mulk, tabarakallazi, ko ka karanta shahi irin shahi ɗaya, shahi biyu. Haba, wallahi za a ta or connection wanda ya baro kiliyan hankalin dinna can, za a rasa ni at-tumanina. Yo shi karatu, tsawaita karatu a cikin sallah ne mustahabi ne fa. Da haka kada wajen yin mustahabi a kore mi farilla, dan natsuwa cikin sallah mi tace farilla ce. Haka ina ba yi wa kaina shawara da ƴan uwa limamai masu ba da sallah, musamman khamsu salawat, wallahi ku dinga kula, a dinga dibin halin al'umma. In masallacin makaranta ne, kuna cikin makaranta wa ku ɗalibai ne, in kuna so ku dinga sauke duk bakar kullum, ba ruwan kowa da ku, makaranta ce. Amma masallacin hanya kuna ba muta wanda wani zai sha maganin zahi ya zo masallaci, ke kuma ka liƙe ka riƙe shi kana kai ma wani abun fa ba dan Allah ba ma ake yi wallahi. Wallahi galiban irin wa'annan wasu ba dan Allah ba ne suke yi, dan Allah wani na da tilawa ne, kuma ya da amfani ka sanya ikhlasi kai dan Allah subhanahu wataala. Allah ya dace da mu. Da haka ana son ma liman ya dinga dibin mamu a halin mamu da suke bi sallah. Wani lokaci kaga kowa na cikin bonsante, ana cikin fara, ana jin daɗi, to sai a more Qur'ani, ka zo ka ja Qur'ani, ka ja, ka ja, ka rera alqur'ani, kowa ya ji daɗi. Kuma kaga ana cikin wani yanayi, to sai dan takaita. Haka ne ko? An gaji, an yi aiki, an gaji. Su misali kamar irin masallacin na manoma, mutun ya wuni gona kuma ka zo ka riƙe shi shahi bi, haba da Allah. Dalili mutun ya ta ya ciyo kasuwar kauye, ya hayo to ita duk ta buge masa baya, kaza ka ja dogo ba ya iya, wala ya tiqu. Kawai kai iya abunda za su iya. Amilun nas ala qadri uqulihim, ka mu'amalati mutane iya gurgudan hankalinsu yadda suke yi, kaka tsananta musu nawa Allah bai tsananta musu ba. Allah da kansa bai tsananta wa dan Annabi Adam, da zaka tsananta musu. Sannan kuma abu na gaba daga cikin fa'idar wannan hadisi na karantar da mu cewa ashe ita sallar subahin ana son a yi ta lokacin haske bai bayyana ba ƙwarai, kuma akwai sauran duhun dare. Abu na ƙarshe daga cikin fa'idar wannan hadisi, ana karantar da mu halarta sallar jama'a, ka dinga zuwa masallaci cikin mutane ana yin sallah da kai. Kakka zauna gida baka sallah cikin mutane. Kun sa akwai musamman yan bariki, kai wannan sai ka janye mai ka gani. La ilaha, wallahi a gida ake sallah, kai gida suke sallah. Yan bariki ne ba su tuka sallah masallaci ba, kawai daga dama wasu ko da aka zo dokar corona suna so, saboda suke zuwa masallaci ma aiki ne. Sun sai yayi tarabar sai kin titi, ai wani mota za ta iya zakawa a samu accident ya buge sa kuma ya kare. Kuma ya yarda ita wajen mission ya mota ta faɗi da shi ya kare, amma ko zuwa sallah bai yarda ba. Allah ya sauwake, Allah ya raba da jahilci. Azan jahilci ya yi hauka wuyar magani, jahilci musiba ce. Daka zuwa sallah cikin jama'a abane wanda yake wajibi. Wannan hadisi yana karantar da mu musamman ma sallar jama'a. Kaga kace idan suka taru sai annabin Allah ya mi ya ba da sallah, idan suka jinkira musu zo ba sai manzon Allah ya mi ya jinkirta musu. Malai ce alhadith as-sabi'u wal 40, hadisi na 40 na 47, ana Abi Minhal Sayyar bin Salama qala dakhaltu ana wa abi wa ala Abi Barzata al-Aslami. Yace ni da babana mun zo wajen Abu Aslama, Abu Barza al-Aslami, Allah ya kara musu yarda. Fa qala lahu abi, babana ya ce da shi, kaifa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam maktuba, ya annabin Allah yake sallar farilla? Ma'ana a wane lokuta ne annabin Allah yake yin sallar farilla? Tambaya ne mi mai ma'ana, mai muhimmanci, abin da ya kamata mu dinga mai da hankali, abin da baka san baka sani ba cikin addini kaka ji kunyar tambaya, kuma ka tambaye wanda ka san zai karantar da kai tsakani da Allah subhanahu wataala. Faqala sai ya ce yusalli al-hajira allati tad'unaha al-ula hina tadhadu ash-shamsu. Yace annabin Allah yana yin sallar Alhajira, wanda mutane suke kaurace ma aiki a wannan lokacin saboda tsananin zahi, wanda kuke kiranta sallar farin, sallar farko, wace ce kenan? Az-zahr. Hina tadhadu ash-shamsu, lokacin da rana ta karkata daga tsakiya. Yanzu idan ka diba midi, rana tana ina? Tana tsakiya. Amma duba midi karan kadibi midi karan irin karanta wani abu irin ko karan sai daga rana ta mi ta karkata. To tana karkatawa lokacin sallar azhar kenan yayi. Wani ce a Allah kiyaye sallah midi. Tarance da Allah ko ƙarhe 10 rana ta karkata sai mu sallar azhar. Wallahi ƙarhe 10 na sai ta karkata sai mu yi azhar. Ba ruwan mu da waye muke ma Allah ga annabi ne ya karantar da haka. In mun je kiyama mana dalili, in an tambaye ku me yasa tambaye mu me yasa muka mace, wallahi annabi ya karantar da mu. Shikenan wuce wurin kawai. Mun baji karatun shine kawai zaman kawai abin da zaka kawo da dalili. Nayi sallah lokacin da dalili, ai annabin Allah ne yayi wannan fa abu wannan aka tambaya. Abi Barza al-Asadi ya tambaya kaifa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli al-maktuba, ya ce yana yin sallar al-jahira al-hajira afwan, sallar azhar lokacin da rana ta karkata daga tsakiya, wa yusalli al-asra, kuma yana yin sallar al-asr, summa yarji'u ahaduna ila rahlihi fi aqsa al-madina wash-shamsu hayya. Annabin Allah yana yin sallar la'asar, bayan ya sallame ɗaya daga cikin mu zai koma gidansa a gefen Madina, ƙarshen garin Madina, kuma ya zo rana tana nan tsaye bata faɗi ba. Ba na ke dan kage lokacin da ta fara dan una ta shiga gaban gare ka. Sai ce wannan situ ma qala fil maghrib, ce amma na manta abin da manzon Allah ya faɗa game da sallar magriba. Game da sallar magriba kan na manta abin da manzon Allah ya faɗa. Kun ga wannan amana ilmiya, abin da aka tambaye ka wanda baka sani ba, in aka tambaye ka ce baka sani ba, ba kunya bace, ba aibi ba ne. Imam Malik alaihi rahmatullahi ke cewa ban sani ba shi ma ilimi ne. Kace baka sani ba, kuma wallahi alazim yana ƙara wa mutum kwarjini ko? Amma a shekara duk tambayar da aka yi baka sai ka ba ta amsa, sai ga mutum ai mai tambaya Malam Muhammad a tambaye mutum fatawa bai san da ba, amma kuma sai shi take waye kewaye, sai ta dan kewaye kewaye, ya kasan cewa kawai ka ce baka sani ka huta. Yo kai ne annabi, kai Allah ya turo, ko baka sani ba shikenan, baka sani ba, hey kawai wuce wani ban sani ba shikenan. Amma a ce duk abin da aka tambaye ka sai ka ba da ansa, Allah kada shirin dora kanka cikin jahannama, Allah ya sauke. Domin yana da cikin alqawlu ala Allah bila ilm, faɗi game da alsha'anin Allah ba tare da ilimi ba. To shi kuma ubangiji ya zargi wa'annan mutane. Allah ce wala taqifu ma laysa laka bihi ilm, duk abin da baka sani kaka tsayu ka baka fada akai, kaka tsaya ka ce ka sani. Ban sani ba shikenan, kawai ban sani ba, kawai a wuce wurin shikenan. Allah ya dacar da mu. Sai yake cewa wa kana yustahabbu an yu'akhkhira min al-isha. Annabin Allah ya kasance yustahabbu, yana son an yu'akhkhira min al-isha, ya jinkirta sallar isha. Annabin Allah yana son yawaita jinkirta sallar isha allati tad'unaha atma, wanda kuke kiranta al-atama. Ma'anar al-atma shine wanda duhun dare ya shigo lokacin jan rana ya bace. Wannan ana ne lokacin sallar isha kenan ko? To yana yin sallar isha lokacin da jan rana ya bace baki ɗaya, duhun dare ya shigo. Sai ce wa kana yakrahu an-nawma qablaha, sai dai manzon Allah ya kyamaci yin barci gabanin magariba. Annabi ya kyamaci yin kwana gabanin isha'i, tsakanin magariba da annabin Allah ya kyamaci wannan a lokacin mutun yayi barci. Wal hadithu ba'daha, da kuma tsayawa labari, tsayawa fada bayan sallar isha'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kyamaci kai kwana tsakanin magariba da isha'i kafin sallar isha'i. To me yasa aka ce manzon Allah ya kyamaci yin sallah gabanin wannan lokaci? Na'am, me ya fa'ida? Me yasa aka ce annabi ya, saboda kada mutun yayi barci ya kasa yin sallar ita ishakin, shine hikimar. Amma ba dan wani ai kuma kasa akwai wasu da ke suke cewa wai kwana bayan la'asar talauci yake sawa. Kawai ta hana mutane su more, mutun ya gajera su ya huta, amma sai a hana shi. Ba aya ko hadisi da tabbatar da wannan wallahi. Kawai kitabun ra'asi ne.
Wannan cewa aka ba ce annabi ya hana ba fa, cewa kai ya kyamaci. Ba ce manzo Allah naha ba, sai aka ce yakrahu, yana kyamar mutun ya kwanta yayi barci kafin sallar isha'i, saboda wala Allah ya kasance mutun ya barcin ya doke sai ya rasa samun sallah a cikin jama'a, ko kuma ya kasa ma yin ta gaba ɗaya sai subahin. An samu matsala kenan ko? Sai ce wal hadithu ba'daha, da kuma yin zance bayanta, shi ne tsayawa fada ana surutu. Surutun da nan malamai su tattauna, to zuwa makaranta bayan isha'i wasu suka ce wannan ba sai an ce maka ba wajibi ne da gudu. Amma in dan a zo a daura ne a zauna shahi, a daura shayi ana hira, a ɗauko tashar wancan a aje, a ɗauko tashar wancan a aje, to manzo Allah ya kyamaci irin wannan zancen, baya da amfani. Ko kun fahimta? Wa kana yantafilu min salatil ghadati hina ya'rifu ar-rajula jalisahu. Annabin Allah ya kasance yana gama, yana ida sallar subahin. Lokacin da annabi yake ƙara sallar subahin, mutun yana gane waye abokin zaman sa, ma'ana kana fahimtar wane ne kusa gare ka. Amma idan aka zo cikin dare ana sallah lokacin ko sabon masallaci da babu wuta, ba lantarki, ba fanka, ba klim, duk babu energy, babu huta cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aga ake zawa duhu ke da gogo. Amma yanzu in kaje ka sanar cewa kaje masallacin da za a tado sahabin Annabi da ya rayu da manzon Allah a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akai shi ya ga masallacin Annabi a yanzu, to zai ce maka wani unguwa ce cikin aljanna. Wallahi saboda su ba su kai rayuwa a masallacin, har tabo ke da ƙofa lokacin, har tabo ke da kai a tabo, wannan tabo ko har tabo ke da kai a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na sha faɗa cewa an masallacin Annabi bai da warifi. Abinda aka sanya aka rihe shi shine kunnan icen dabino, shine aka sanya aka rihe masallacin Annabi sallallahu alaihi. Kuma a nan aka yaye ɗalibai masu albarka, suka kunkuɗi ilimi mai tarin albarka da alkhairi, ilimin da babu musu a cikin sa. Basu damu da raddi wa juna ba, da ƙaryata juna, da hasadar juna, karatu akai cikin kai. Amma mu yanzu ga komai kuma karatun ya kasa samuwa. Ba ga ba ne komai ga yana. Allah ya dace da mu. To manzo Allah yana yin sallar subahin lokacin da mutum yake in yi sallar ne kana gane waye abokinka, waye yake tare da kai. Wa kana yaqra'u bi 60 ila 100. Annabin Allah yake karanta a sallar subahin wani lokaci ya karanta daga aya 60 har 100 ma yana kai, har 100 sallallahu alaihi wasallam. Allah nuna maka cewa shi ana so a dan tsawaita karatu a sallar. To mu yanzu mutane wadan Kano ma da magi yayi mutane yawa. In ga ce kai karanta aya 60 tab. To ina ji yalla daga kai sai ladan in ko ladan kin ba mai sabati ba ne shi ma ya gudu. Eh, ba mutane ba su jurewa. Na sha ganin masallacin da za a zo a karanta shahi ɗaya sai ka ji mutane suna cewa wai ka ce qiyamul layl ce ake. Amma ba abin da zai baka mamaki ko shine ho mutane suna iya zuwa, mutun ya zo ya jira awa 12 kasuwa bai sai da komai, kuma ya hakura ci gaba da zama, kuma gobe ya dawo. Ya zo kasuwa bai sai da komai ba awa 12, ba wanda ya zo ko tayi balma cikin aljunsa ya kashe, kuma ya ci gaba ina zaune kuma ba matsala, kuma gobe zai iya dawowa ya zauna kuma a ci gaba da zaman ko. Mutun ya yarda ya je banki wajen amsa kuɗi yayi awa 3 yana jira, awa 4, awa 5 cikin ke yana cikin layi ba kai gare shi ba, Allah ya kartikin ne kuɗi yake jira, amma bai iya hakurin sallar minti 15. Da akwai masallacin da wasu mutane sun kaurace musu ma saboda limaman walin yana jan karatu. Ai annabi ma ya ce kada a tsananta, to kai kuma sai a guji masallaci. Allah ya sauke. To ga dai manzo Allah ya qara'u, ya ce kana ya qara'u bis 60 ila 100, yana karanta aya 60 har zuwa 100. Wannan sunna tana da wai tabakawa a wannan zamani, sai dai mu ce Allah shi yahi muna. Daga cikin abin da za mu doka na fa'ida cikin wannan hadisi shine cewa yin sallah a cikin lokaci shine mafi girman al'amari. Sannan kuma manzo sallallahu yana yin sallah kowace A cikin farkon lokacin tabar da sallar isha. Sallar isha manzo Allah yana mi? Yana jinkirtawa. Sannan kuma an kamace yin barci gabanin sallar isha saboda kada sallah cikin jama'a ya kunce maka, ko mutun ya bar lokacin da yake zababbe. Kusan komi BIB ya yi komi ko? Ai ko kujera aka zo taro aka ce wannan kujeru ne BIB ne, to kowa ya fi son su. Haka sallah ma cikin lokaci kan matsayin BIB ce. Yanzu misalin tike, in za a sayar tike BIB jika 20, to kaga wancan bai zo wuce jika 10 ba ko jika 5. To kwatanta da jika 5 da jika 20 da jika 10, wace ce babba? To kaddara sai a ce wanda ya salla a farkon lokaci za a bashi misali lada miliyan 20. To kai kuma in ka salla a farkon lokaci na biyu za a baka lada miliyan 5. To wanne ne ya kamata ka nema? A wanda mutane ba sa ganewa kenan ko? Shi aka ce komi baka zan farko, komi ka zan farko, kawai ka zan shiga gaba, musamman haraka a dinga ganin ka gaba gaba. Allah ya dace da mu. Abu na gaba shine wannan hadisi yana karanta da mu cewa ana son a tsawaita karatu a sallar subahi, a dinga tsawaita karatu a sallar subahi in son samu. Sannan kuma yana karanta da mu har yau idan aka tambaye ka abin da baka sani ba to ka kama bakin ka kai shiru. Ka kama bakin ka kai shiru akan duk abin da aka tambaye ka baka da ilimi akan sa. Kun ga wannan fatawar harkar fatawa ni kasan abin yana ba mamaki. Ya kamata hukumar da yake mu kasan mu sai da mu ta roƙon Allah ya shirye mu da shugabannin mu, kuma Allah ya cusanya musu jin tsoron sa a cikin zuciya. Amma harkar addini ba abun a zo a gani bace wannan ƙasar. Yanzu ka misali, bari in ba ku misali guda biyu. Ba a huce ko wata nawa ne ba an yi kokowa ta shugaban kasa. Shugaban kasa ya sanya wa ƴan kokowa kub, aka sa miliyan nawa ne aka sanya wasu, an dai sa kuɗi aka ne miliyan 5, 5 millions francs CFA, 5 millions francs CFA da ƴan kokowa. Duk wanda ya ci wannan takobin, ko mutum uku ne ake doka duk region, wanda ya ci wannan kuftin za a bashi wannan miliyan 5. Tsakaninku da Allah ku ga min wanda shugaban kasa ne a Nigeria ta aza musabaka ta Alqur'ani ya ce in ka ci zai baka miliyan 1, kuma ayi shi office, ayi shi official, abun ayi shi official a doka a te ka dubi fa tele sa ta take dokawa. Mu yanzu duk musabakar da ake yi ba taɓa musabaka ba live and direct, ba taɓa ba kasan nan, ba taɓa musabaka ba live. A ce gashi ana kai tsaye ana musabaka kuma ana wani cikin tele zaka iya kalla, wallahi ban sani ba ne. Amma duk koko da ake live ake sata, direct ake yin ta, and direct ana yin ta kuna kallo, amma ba ta musabaka ce. Kaga wannan ana nuna cewa ashe Qur'anin bai da muhimmanci a ƙasar mu. Wani abin ban haushi, aka ce Niger kashi 99 bisa 100 menene musulmi. Ashe mafiya yawan ƴan Niger menene musulmi ne. Kuma galiban cikin ƴan Niger cikin kashi 100, kashi 75 cikin 100 suna aiki da layin Airtel, haka ne? Kashi 75 na ƴan Niger suna aiki da mi? Layin Airtel. To ita ma ta jima suna ta wannan sunna ta sanya kokowa ta sanya kuɗi. Amma fa Airtel fa saboda munafikin ta ba taba sanya musabaka ba ta Alqur'ani a ce wannan musabaka ce ta Airtel, ko an taba? Ba san ko abun bai zo akan ba, ko wannan tunanin bai zo akan ku ba. Amma fa an sanya ma ɗan kokowa kuɗi su zo su yi kokowa, za a ba su kuɗi, kuma zo sun ɗauke wani, za ta ɗauke wani ta tallata, kowa ya kalla, da wanda ke cikin gida da wanda yake waje. Amma musabaka sai dai kawai a zo a yi reportage a sa cikin labaru, shi ma ba a sanya shi daga farko farko sai zuwa ƙarshe. A journal kin Niger za ka da wani a harkar addini sai zuwa ƙarshe ake sanyawa. Amma kaga kokowa in ana yi a wani farin da cikin kanun labarun da ita ake somawa. Ya kamata ku matasa da kuke karatun boko a nan gaba ku san cewa addinin musulunci fa yana cikin halin haƙula ya ƙasar nan, kuma ku ci gaba da karatun boko. Wala Allah nan da gaba Allah ya taimaka muna Ku kasance ku ne shugabannin ƙasar, ku kawo gyara a ciki. Amma dai wa'annan dai ko sai dai abin da Allah yi, sai dai mutanye su da addu'a da kawunan mu baki ɗaya. Allah ya dacar da mu. Ana ba gusar lokacin ya minti 4 ya kamata mu yi da babin nan baki ɗaya. Mu ji a gurguje. Al hadithu samin wal 40 ana Ali radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah, Allah ya kara masa da qala, annabin Allah yana cewa yawmal khandaqi, a ranar da aka yi yaƙin Khandaq, ghazatul Ahzab, raqo yaƙin da manzon Allah ya gina ramu bakin Madina. Mala Allahu quburahum, annabi Allah ce Allah ya cika kaburran su, wa buyutahum naran, Allah ya cika kaburran su da huta, kuma ya cika gidansu da huta tayi suwaye kafirai. Kama shaghaluna anis salati alwusta hatta ghabat ash-shams, kamar yadda suka shagaltar da mu game da yin sallar la'asar har rana ta faɗu. An zo yaƙin Khandaq ne, kafirai su ɗauki hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbai, har suka manta da sallar la'asar, sai da rana ta faɗu suka tuna ba su la'asar ba. Sai annabin Allah ya ce ma Allahu quburahum wa buyutahum nara, Allah ya cika kaburransu da huta, kuma Allah ya cika gidajensu da huta. Kama shaghaluna 'anis salati alwusta, kamar yadda suka shagaltar da mu da yin sallah ta tsakiya, hatta ghabat ash-shams, har sai da rana ta faɗu. Wa fi lafdhin li Muslim, aw li lafzi na Imam Muslim, annabi Allah ya shaghaluna 'anis salati alwusta, salati al-'asr, thumma sallaha bayna al-maghrib wal 'isha. Manzo Allah yake ce, Imam suke cewa annabi ya ce shaghaluna 'anis salati al-wusta, sun shagaltar da mu game da sallar ta tsakiya, ita ce sallar la'asar. Thumma sallaha, sannan annabin Allah ya sallace ta bainal maghrib wal isha, tsakanin lokacin sallar magriba da lokacin isha'i. Sai da ake magriba sai suka lokaci ai aka zo magriba aka tuna ba ai sallar la'asar ba. To a wannan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sallace ta. Walahu ana Abdullah bin Mas'ud qala habasa al-mushrikuna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mushrikai sun tsare annabin Allah sallallahu alaihi wasallam an salati al-asr, game da yin sallar asr, hatta ihmarrat ash-shamsu aw isfarrat, sai da rana tayi ja ko tayi yalo. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce shaghaluna 'an salati al-wusta, sun shagaltar da mu game da yin sallar la'asar ta tsakiya. Mala Allahu ajwafahum, Allah ya cika jikinsu da huta, wa quburahum, da kuma kaburransu naran. Auhasha Allahu ajwafahum wa quburahum nara, wa Allah subhanahu wa ta'ala watan ya tattara wuta ya kona jikunansu da kuma kaburransu baki ɗaya. Wannan hadisi yana karantar da mu muhimmancin yin sallar la'asar a cikin lokaci. Ashe sallar la'asar ce salatul wusta, wanda Allah ce hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanit. Sallar la'asar da yawa cikin sahaba suka ce ba mu san ita ce sallar wusta ba da Allah da manzon Allah ya umarni a kiyaye ta. Sai da manzon Allah yake cewa shagaluna anis salati wusta salatul asr. Suka ce ashe wannan sallah da Allah ya ce mu kiyaye ta ita ce sallah ta mi ta la'asar. Da ka sallar la'asar ba karamar sallah bace, tana cikin mafi girman sallah masu tsada. A wannan lokacin ana tafiya da aiki dan Annabi Adam wajen Allah subhanahu wataala. Ina fatar mun fahimta. Hadisi na ƙarshe a cikin babin ko al-hadith at-tasi wal 40 ana Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma qala a'tama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bil isha'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta yin sallar isha har dare yayi duhu. Shine a'tama an-nabiy, ya jinkirta sallar isha har dare yayi duhu. Fa kharaja Umaru, sai Umar dan Khattab ya fito, fa qala, sai ya ce as-salatu ya Rasulullah, ya annabin Allah, lokacin sallah yayi ya annabin Allah. Raqada an-nisa'u was-sibyan, har mata da yara sun fara barci. Fa kharaja wa ra'suhu yaqturu, sai annabin Allah ya fito kansa yana tararar ruwa, ya kula yana cewa laula an ashqa ala ummati, ba dan da nake jin tsoron ba da tsanantawa al'ummata, aw ala nasi, ko na tsanantawa mutane baki ɗaya, La amartuhum bi hadhihi as-salati hadhihi as-sa'a. Annabin Allah ce da na umarci mutane da yin sallah a wannan lokaci, wannan sallar isha da su yi ta a wannan lokaci. Kun bai karatun? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin gida bai fito ba, mata sun fara barci, dare ya shigo, duhun dare ya shiga. Sai Umar dan Khattab ya zo ya ce ya annabin Allah, lokacin sallah yayi, har mata da yara ba sa iya jurewa, sun fara yin barci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi yayi wanka sai ya fito. Da ya fito kansa yana tararar ruwa, yana cewa ba dan jin tsoron na tsananta ba, ya kasance na tsananta wa al'ummata, musamman ma ɗan demil da za mu zo nan gaba, ai mutane za su zo nan gaba. Annabi ce da na umarci al'umma ta dinga yin sallar isha ya irin tsakiyar dare kenan ko. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya sanya alkhairi da albarka a cikin karatun da muka yi, kurakure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Kaga ashe ana fahimta wannan hadisin cewa jinkirta sallar isha'i shine mafi soyuwa a cikin addini, jinkirta ta ake yi shine mafi ala. Sannan kuma annal mashaqqata tusabbibu at-taysir, tsanantawa abin da zai zama to tsanani to yana jayo tsanani, yana jayo sauƙi a cikin addini. Kaga gujin kada a tsananta ga ce ayi ta a dan jayo ta ayi ta daga baya. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya sanya alkhairi a cikin karatun da muka yi, kurakure kuma Allah subhanahu wataala ya yafe muna. Anan ya kamata mu kwana, sai wani sati in Allah subhanahu wataala ya yarda. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.